Shin ko ka san dalilan da ya sa da yawan ɗalibai suke faɗi jarabawa, ɗaliban jami'o'i da kuma kwaleji? Ɗan uwa, yana da kyau kafin nan ka faɗa jami'a, yana da kyau ka fara sanin me za ka je ka karanta, course ɗin da za ka je ka karanta ya kasance kana da idea a kai. Kar ka biye wa soyayya, kar ka biye wa abokai da sauransu. Kai, in fact, ko iyayenka ne suka ce da kai ka je ka karanta wani course da baka da idea a kai, to da ka sa su asara sannan kuma ka ɓata wa kanka lokaci, gwara kawai ka ba su haƙuri ka je ka karanta abun da ka ga za ka iya. In ma karatun ka ga ba za ka iya ba, da ka je ka ɓata kanka lokaci, ka je ka ɓata wa iyayenka dukiyoyinsu, gwara kawai ka faɗa wani muhimman al'amuran da za su taimake ka a rayuwa. Domin ci gaba da samun wannan bayani, ku kasance da mu ta cikin wannan bidiyo daga farkonta zuwa ƙarshe. Mun gode. Masu kallo, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar yadda muka ce da ku, da yawan ɗalibai sukan yawan faɗi jarabawa a jami'o'i da kwaleji da sauran makarantu. Eh, ƙwarai da gaske, binciken da yau muka yi kenan za mu ce, idan ka lura, da yawan ɗalibai sukan yawan samun carry over, wani ka ga course ɗinsu ya ƙunshi abun nan biyar ko shida, sai ka ga kusan course shida duka ka ga ya faɗi. To ɗan uwa, akwai wani sirri da ke tafiya koko da muka je muka binciko muka duba kuma eh, haka ne. Da yawan wasu ɗaliban wani lokacin ma idan ya kai har ga musu withdraw, wasu kan ma har ma a kore su makarantar ma gaba ɗaya. To gaskiya da yawan wasu ɗalibai, na farko wasu ɗaliban sukan biye wa soyayya dan budurwar shi da suka yi sakandare tare ta je SLT ko kuwa ta je wani business management da dai sauransu. To ni ma bari in je domin in ci gaba da ɗabbaka soyayyata. To gaskiya wannan mugun kuskure ne, babban kuskure ne a gare ka, wadda kai kana da wani buri a ranka da kake so ka cimma. To kaga kenan batun ka biye wa soyayya don ka je ka ci gaba da ɗabbaka soyayyarka, in dai Allah ya yi wannan matarka ce, ko ba kwa tare ko ba ku karanta department ɗaya ba, za ku yi auren, ba sai ka je kana ba kanka wahala ba. Maybe kai kake biya wa kanka kuɗin makaranta, kai kake ɗaukar ɗawainiyan kanka. Kaga kenan babu amfani ka je ka biye wa wata kawai ka je kana sa kanka a sukulla. Ita maybe ta je wannan abun nan tana da idea akan wannan course ɗin da ka je, kai kuma baka da shi, kai kawai dama soyayya ce ta kai ka. To kaga kenan ko da za ka yi karatun ma ba za ka mai da hankali akan karatunka ba, kawai za ka mai da hankali ne akan soyayyarka. Kaga kenan wannan mugun kuskure ne, matasa, ya kamata mu mai da hankali akan wannan. Haka nan kuma wasu sukan biye wa abokai wajen karanta wani course ɗin da ba shi ba. Misali, akwai abokin da muka tashi tare, ya je ya karanta wani course daban, ya je ya samu aiki mai girma da dai sauransu. To ɗan uwa, wannan ma kuskure ne. Shi karatu ba wai lallai ba ne sai abin da ka karanta za ka samu aiki a kai ko za ka samu aiki mai kyau ba. Albarkar karatun ne kawai ake nema, ɗan uwa. Da yawa sun yi karatun, ba dalilin karatun suka yi arziki ba, ta wani fanni daban. Wasu kam ba su yi karatun ba amma suna da arziki kuma duniya ta san da su. To kaga kenan wurin ka biye wa abokinka ko abokinka ya ce ka zo mu karanta wannan course ɗin nan kaza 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 kaza. Ɗan uwa, ka je ka karanta abin da kake da idea a kai, abin da kuma ka ga za ka iya jumrewa duk wuyanta duk tsananinta, dama ka sa wa kanka eh za ka yi wannan abun ne domin me? Akwai wani buri da ka ɗabbaka wa kanka wadda za ka cimma kanka. To kaga kenan babu amfani ka biye wa abokai ko kuwa masoya ko kuwa a'a, na ga wani ya karanta wannan course kuma na ga ya zama wani abu, to ni ma bari in je in karanta wannan course, bayan kuma baka da wani masaniya akan wannan course. Kaga kenan wannan mugun kuskure ne, mugun kuskure ne. Matasa ‘yan uwana, mu yi ƙoƙarin kafin mu faɗa jami'a mu fara sanin me za mu je mu karanta, sannan course ɗin da za mu je mu yi, wani abun nan suka ƙunsa a ciki, me ya ƙunsa, mu yi bincike a kai sosai, shin za mu iya ne ko ba za mu iya ba. Babu amfani ka je kana karatu, yau ka samu carry over biyar, yau shida, wai bakwai, takwas, wata rana kam ma har ta kai ga a maka withdraw, wani lokacin kam har ma a kore ka makarantar baki ɗaya, ka je kawai kana ta zagaye department. In ka ba za ka iya karatu ba, ɗan uwa, akwai abubuwa da dama da za ka je ka yi kuma za ka yi nasara a kai. Dama aka ce mai nema yana tare da samu. To kaga kenan akwai abubuwa da dama da za ka je ka yi kuma su taimake ka a rayuwa. Ba lallai ba ne sai ta karatun idan baka da niyyar karatun. Ko iyayenka ne suka ce wane je ka karanci kaza, kuma kaza da za ka je ka karanta kuma baka da wata masaniya a kai, za ka je ka lalata musu dukiya ne kawai, za ka ɓata wa kanka lokaci. To kawai ka ba su haƙuri, ka ce da su Wane, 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 ni fa ban da masaniya akan abin da kuke so in je in karanta. Ni fa ga abin da nake da idea a kai, shi zan je in karanta. Kaga an wuce wurin. Amma da ka je ka yi gum, ko kuwa kawai kai duk inda aka tura kawai kai za ka je ne kawai ba tare da ka san wani abu da aka yi ba. ‘Yan uwa, da wannan nake kawo ƙarshen bayani na. Da Allah duk wani wanda ya san zai je jami'a ya je ya ɓata wa iyayensa dukiyoyinsu, ya ɓata wa kansa lokaci, to da Allah ya fara neman shawarwari waɗanda suke cikin jami'an na farko, sannan kuma ya kasance akwai course ɗin da yake da idea a kai wadda yake ganin zai iya komai wuyanta komai tsananinta, domin ya je ya karanta abin cikin lumana da kwanciyar hankali. Babu amfanin ka je ka fara karatu ka samu carry over 5 ka fara kuka da masoyiyarka, ai ita ce ta sa na zo department ɗin nan, a'a ai shi ne ya sa na zo department ɗin nan, ai iyaye na suka ce in zo in karanci wannan department, wannan course, ai ban da ma masaniya akan wannan course. Kaga ba amfani ka zo kana ce da na sani. Aka ce maganin da na sani kar a soma ta, maganin da na sani kar a soma ta, shi ne kawai. Duka duka a nan muka kawo ga ƙarshen bayanin namu a yau.